Cutar da su, saboda sun yi ne domin Allah, aikin na Allah ne. To wannan shine shawaran da zan ba 'yan uwana Salafawa da ke Ghana, da mu da ku duka mu tsaya akan sunna, mu ta haƙuri muna kiran mutane, kada mu damu da masu canza mana suna, su kira mu da sunaye na banza, su ce jamiyun, su ce madakhilun, su ce wahabiyun, ko ma wane suna za su kira, wannan kar ya cutar da mu, domin ba sunanmu ba ne. Waɗannan mutanen ba mu imanin muna bin su ba, ba mu yadda ma wani ya bi su a matsayin yana bin su su a kansu ba, sai dai ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da fassarar da musulmi farko suka yi. Su ma sun samu matsayi ne saboda kira da suka yi a bi Allah, a bi sunnan annabi da fassarar musulmin farko. Amma mu ba mabiyan kowa ba ne, mu mabiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To kada wannan ya cutar, ko wasu mutanen ƙungiya sun kafa ƙungiya, su suna walwala, suna samun duniya, suna samun mutane, mu kuma mu ga cewa a'a, mu ba ma samun duniyan, ba ma samun mutanen. Wannan hikima ce ta Allah. Za mu ga sakamakon mu insha Allahu, musamman bayan mutuwa. Don haka mu je haƙuri mu ci gaba da wannan da'awa. Muna roƙon Allah ya ƙarfafe mu da mu da ku akan wannan da'awa, ba Ghana ko Najeriya kaɗai ba, ƙasan Afirka gaba ɗaya, Afirka ba ma Afirka ba, har waje. Muna roƙon Allah ya kai wannan da'awa, ya ƙarfafi mutane musulmi a kanta, domin ita ce da'awa ta gaskiya. Wannan shine shawarar da zan bayar, kuma a nan za mu rufe insha Allah. Abubuwan da muka faɗa daidai muna roƙon Allah ya ba mu ladansu, wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.